من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها، أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والدلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, da sake ba mu dama muka sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka don ci gaban karatun da muke yi. Yau in ban manta ba muna ɗauke da azumi na 15. Yau mun raba daidai in Allah ya kaddara. Idan muna cikin waɗanda za su kai wannan Ramadan, yau mun raba daidai, mun yi rabi kenan insha Allah. To Allah ka ba mu ikon kammalawa gaba ɗaya, kuma wanda muka yi ya Allah ka karɓan muna, kurakurai da a ciki Allah ya yahe muna, inda muka yi daidai Allah ka karɓan muna, ka sa mana a misani, ka yi mana sakamako da aljanna. Alaran mato kace mi.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض، ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا.
Na'am.
Mun ƙare kissa ta Zulƙarnain, yadda ya yi da mutanen Zanj wayanda suka ba shi kwamfilan, suka nemi ya agaza, ya tallafa, ya taimaka musu, ya daɗe musu hanyar da Yajuju wa Majuju suke shigowa su ne musu ɓanna. Suka nemi ko da za su ba shi kuɗi ne don ya yi musu wannan aiki a matsayi ne shugabansu wanda haƙƙin shi ne ya yi musu wannan aiki, kuma duk abin da ake buƙata na wannan aikin Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa shi. Ya hore masa shi. To tunda ya hore masa shi, babu buƙatar sai ya karɓi kuɗinsu. To bayan ya ce bai karɓa kuɗinsu, amma su zo tare da shi su taimaka da ƙarfinsu a yi wannan aiki don a daɗe wannan hanyar. Kuma cikin taimakon Allah ya ba su dama aka daɗe wannan hanyar, aka liƙe inda suke shigowa, kuma ya nuna musu wannan an yi ne. Amma idan alƙawalin Allah ya zo na tashin kiyama, to ja'alahu da ka Allah zai rusar da shi, zai mai da shi ƙasa turɗa, wurin ya rushe, Yajuj wa Majuj sai su fito. Kuma in sun fito, an ce ko ina cikin ƙasa sai sun kai bayan wurare guda uku kawai. Akwai Madina, ba za su isa Madina ba, ina fata kuna ganewa. Bayan Madina akwai Makka, ba za su isa ba. Bayan Makka akwai Baitul Maqdis. Wayan ga wuraren su ne kawai ayya Ajuju wa Majuju ba za su isa ba saboda yawansu. Ko wannan wuraren kuma kariya ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fatar ana fahimta. To shine nan bayan an ƙare gaba ɗai, sai Allah yake cewa wani fika fi suri ne wata rakana ba'dahum yawma idhin yamuju fi ba'd. Malamai sun yi fassara guda biyu. Wata rakana ba'dahum yawma idhin, wait, muka bar sashen su da sashe, suwa Yajuju wa Majuju, yamuju fi ba'd, yakhtalitu ba'dhum ba'da, suna cuɗanya da junansu. Saboda mi? Mun daɗa hanyar da suke shigowa cikin mutane, suna shiga suna yin banna kuma suna samun walwala. To yanzu an daɗe, babu inda suka zuwa, suna nan wuri guda. Don haka sun yi cunkoso, sun haɗe da juna, suna damuwar juna saboda yawansu. Wasu suka ce a'a, wata rakana ba'duhum yawma idhin yamuju fi ba'd. Allah ce mun basu dai sai ranar kiyama, sashen su da sashen mutane za a cuɗanyu a haɗu a ranar kiyama. Duk da yadda abun ya kasance dai, in dai Yajuju Majuju ne, an daɗe su, ba za su kuma bullowa ba sai lokacin da kiyama za ta tsayu za su fito. Don haka wata rakana ba'duhum yawma idhin yamuju fi ba'd wa nufika fi suri. Allah ce za mu yi bushi cikin ƙaho, za mu yi bushi cikin mi? Ƙaho. To yaushe na za a yi bushi? Bushi nawa ne ake yi? Bushi nawa za a yi kamin kiyama? Eh? Bushi nawa za a yi kamin kiyama? Uku ko? To an mai sun ce uku na. Yanzu dai akwai wanda za a yi kowa ya mutu ko? Tunda yanzu ana ɗaukar mu ɗaiɗaiɗai. To akwai ran da ba ɗaiɗaiɗai za a ɗauka ba, za a busa ne kowa ya mutu. Allah kaka kai mu wannan lokaci. To idan an yi wannan bushin kowa ya mutu, to sai a sake yin bushi na tashi. To ina na uku? A ku samo mana shi. Alaramma, wancan bushin da za a fara yi a mutu, ai Qur'ani ya ambatai.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله.
Ya Ɗan gari.
ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Duk ayat ta haɗe muna bushin guda biyu. Allah ya ce wani fika fi suri, za mu sa a yi bushi cikin ƙaho, kuma kakki dan ma ne irin bushin da aka yi cikin usur ne, ba irin bushin ƙahon ɗan zuru ba ne yaka busa hu hu hu, ba iri ne ba ne. Shi wannan mala'iki na zai yi magana lokacin kowa ya mutu, mun zan ƙasussa, mun zan ƙasa, ƙasusuwa sun lalace, sai ƙashin baya kawai ya rage. Mala'ikin nan zai ce, ya ku ƙasussa da kuka lalace, ya watan nama da ta lalace, ya naman da ya lalace, ya gashin da ya lalace, Allah ya umurce ku ku haɗu don a tashi a yi ƙiyama. To shi ne bushin da zai yi, shi a abun da zai waɗa cikin wannan ƙahon. Sai ki ga duk inda gashin jikin mutum yake ya dawo, duk inda naman mutum yake ya dawo, duk wani abu ke duk da aka yi wadda aka taba ɗebe miki gaba ɗaya, komi sai ya dawo, komi sai ya dawo. Gashi ba ki da matsala da nan akwai shi, sai ke haka ki ga hanya inda za ki bi. Ya zubo, ya zubo, sai ke buɗe ki ga ina za a bi. Ki ga ba ki da matsala da nan, ba sai ke bai magani ba, gashi ya taru, gashi ya taru. Iyaki ta kwalliya kawai, ya yi ta kwalliya, eh an tai da abin kwalliya, amma in ko ba ta da abin kwalliya ba, to ai ta kuka kamin a faɗa rami. Allah ka raba mu da kuka, Allah ka raba mu da faɗa rami, Allah ka sa mu tahi cikin farin ciki, mu tsayi cikin farin ciki, mu faɗa aljanna cikin nishaɗi. Wani fika fi suri fasa'iqa man fis samawat. Idan mun yi wannan bushin na farko, duk wanda a cikin sammai da ƙasai zai mutu, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so. To nan mala'iku sun ce, ya malamai sun ce illa man sha Allah ɗin ga akwai malakul maut, akwai mala'ika Jibril, ina ganin akwai Israfil. Aka ce su ɗaya abba za su mutu ba wannan bushin. Amma duk wanda ba shi ba, duk mala'iku da mu kowa sai ya mutu, da kowa kowa. Ba Allah ya ce kullu
كل نفس ذائقة الموت.
Allah ya ce kowace rayuwa sai ta ɗanɗana zahin mutuwa. Ai mala'iku suna rayuwa kuma su rayuwa, su ma sai sun ɗanɗana. Duk abun da Allah ya halitta mai rayuwa sai ya ɗanɗana ciwon mutuwa, zahin mutuwa, kenan sai ya mutu. To idan an busa duk mun mutu, an bar Israfilu, an bar malakul maut, an bar Jibrilu, suna an ka bari uku ko? To bayan an ƙare kowa ya mutu, Allah zai kira malakul maut, ba shi ya kashewa ba, ya ce to wani rage, ya ce to bayan ka kaskantattu sun ka rage ya Allah, ni da Jibril da Israfil. Ya ce to a ta a ɗo rayuwarsu, a ɗo rayuwar Jibrilu da Israfil, je ka ɗo rayuwarsu. Sai ya je ya ɗo rayuwarsu, sai ya dawo ya ce Allah an gama. Ya ce wani rage? Ya ce ba hankali ɗaya na rage kaskantacce ya Allah. Ya ce ka san na yi alƙawari kullu nafsin za'iqatul maut. Ya ce haka ne Allah. Ya ce te ka cire rayuwarka da kanka da kanka. Malakul maut shi da ka cire rayuwar kowa, yau shi je cire tashi da kai ne. A wannan yayin ne aka ce da mutane suna raye za su ji ƙugin da malakul maut zai yi na cire rayuwa ta yi, da kowannen ƙugin na sa su mutu. A wannan lokacin ne ce da na san haka zahin mutuwa yake, da na ƙara tausaya ma masu imani. Shi ma sai Allah ya ɗora rayuwarsa, an koma babu kowa, wani rage. Allah rama waɗa muna.
لمن الملك اليوم؟
Ba ita nika so ba, dawo. Kullu man alaiha.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Kullu man alaiha fan, duk wanda a cikin ƙasa da sama ya ƙare, ba kowa. Wa rage? Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Allah shi ɗaya rage, shi ɗaya rage. Muna can cikin ƙasa ta ruhe mu. Allah zai ƙyale mu a wannan wurin sai mun shekara 40, sai an shekara 40. Thumma nufikha fihi ukhra, sannan a sake bushi na daban, na biyu kenan. Allah ce fa idahum qiyamun yanzurun, sai ga mu mun tashi tsatse muna ta hitowa cikin kaburbura kamar sunge. Zaka iske wani kabari wani na ciki an kai wani, saboda wani ya daɗe har ya roshe. Yadda kun ka san irin sunge in an yi ruwa suna hitowa rami da yawa, haka za mu dinga hitowa, haka za mu dinga hitowa, za mu dinga hitowa, za mu dinga hitowa, mu ta hitowa. Sai mu je mu tsayi wurin hisabi. Don haka wani fika fi suri fajama'nahum, Allah ce sai mu tara su wuri guda, da mu da aljannu da Ya'ajuju da Ma'ajuju da mala'iku da dabbobi da awaki da komi. Allah zai tattara mu. Dabbobi suna nasu gehe, muna namu gehe, don su ma sai an tara su wuri ɗaya. Duk akwai da ta tuni wata wadda ba ta da ƙaho, sai Allah yi mata ƙaho ce ta rama, sai ta rama. Haka za a yi gaba ɗaya sai an ƙare hukunci da dabbobi. Duk da dabbar ta ci amanar wata, ta ciji wata, Allah ya ce rama cizonki, ta rama. Bayan sun ƙare sai Allah ya ce musu mi alarama.
يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
To rannan na kahiri idan ya ga an yi haka, bayan an ƙare zai ce, Allah zai ce madabbobi kunu turaba, ku zamo ƙasa. Kun ga su ba su shiga wuta, ba su shiga aljanna. Allah zai ce ku zamo ƙasa kawai. To sai kahiri gani ce wayo ni Allah, ni ma da an ce in zamo ƙasa na huta. Saboda mi? Ya san shi zai tunkari bala'i da masiba na azabar jahannama. Ya Allah kai muna kariya da azabar jahannama. Fajama'anahum jam'a, za mu tara su tarawa. Sai Allah ce mi?
وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا.
Allah ce wa aradana ai qarrabana, za mu kusanto da jahannama lil kafirin ga kafirai ardan, za mu zo da ita bayyana gare su su ganta. Ba yanzu ba zato ba ne, ba ɗammani ba ne, tabbaci ne, za mu zo musu da ita su ganta tabbace. Kun sa abin da sa muka saba ma Allah yanzu? Wagga wuta, wagga neta, kun ga dai da kuka dafa tuwo ko? Wagga aljanna, wagga neta. Wallahi da dukanmu za a gwada muna aljanna ba mu yadda hisaba mu Allah, don kowa na son shiga aljanna nan. Wallahi da za a gwada muna jahannama mu ganta ba mu yadda yayi saƙon abin da za a sa cikin wannan jahannamat. Amma tun da ba mu ganin ta, kowa sai yi abin da ya ga dama, kowa na yin abin da ya ga dama. Baki ga daɗin aljanna ba bale ki so a kai ki ciki, baki ga wuta ba bale ki ba ki yadda ki abin da za a kaɗa ki. Duk bayanai na za a yi ki kawai. In ke ga dama ki yadda ne, in baki ga dama ba ki yadda, amma dai ranar da za a yadda tana tahowa. Ina fata da ana ganewa. Ranar da za mu tabbatar da abin da muke waɗi a cikin wannan alƙur'anin, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake muna bayani gaskiya ne, to zai taho kuma yana nan tahe. Allah ka sa ya taho muna da alkhairi, Allah kuma ka ba mu ikon aikata alkhairi. Allah rama mu tai gaba.
الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
Alladhina kanat a'yunuhum Alladhina kanat a'yunuhum fi gida'in an dhikri wa kanu la yastati'una sam'a. Allah ya ce alladhina, wa'annan da kanat a'yunuhum, idanuwansu sun zamo fi gida'in, suna cikin makauta, fi aman an zikiri, ba su iya tsayi su tsaya, idanun su tsaya su kalla, su kalli alƙur'ani. Haka ɗaya za ka ga wata an zuba mata ragganci da lalaci da sakarci da tambaɗa, ƙur'ani ba ta iyawa, amma in ta riƙa wagga tana iya awa 5, awa 5 tana chatting. In ta shiga WhatsApp an kai awa da rabi sai a hita a yi mi, a yi Facebook awa 1, a hita ta waɗa Twitter awa 1, ta hita Instagram awa 1, ta hita ta koma YouTube awa 1, ta hita. Ku bani wasu. Eh? Oh, TikTok. Wannan kafan nan ta shegantaka, inda za ka gane mata ba su da imani sai ka shiga TikTok. La ilaha illallah. Wai haka ɗaya za ka ga mace ta shiga TikTok tana ta tiƙar rawa, daga ita sai riga haka tana ta tiƙar rawa malam. In ka shiga kaga irin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kai, Allah ka shirya da mu. Dan ba TikTok ɗin an matsala ba, masu yin TikTok ɗin ne an matsala ai. Ina fatar an gane. To Allah ya shirya da ku, ya shirya da mu gaba ɗaya. To tana iya ɗaukar waɗanga awoyin, amma minti 30 ba ta iya yi tana ta zauna ta karanci Alƙur'ani. Ya ɓata mata lokaci. Ina alladhina kanat a'yunuhum fi gita'in an dhikri wa kanu la yastati'una sam'a. Shi ne malamai suka ce yana yiwuwa ko dan kasala ko dan ragganci. Shi ne wasu malamai a ganin cewa duk wanda ka son in tana son kila kullum kina son in ki kwanta ki tashi ki karatun Qur'ani sai kwana ya riƙe ki baki kai, sai ya ce bakin wannan allazina kanat a'yunuhum ɗin ga zuwa ƙarshen sura, to duk wanda za ta kwanta sai ta yi arwalla, ta yi raka'a biyu, in ta yi nafila raka'a biyu sai ta karanta waɗanga ayoyin bakin allazina kanat a'yunuhum fi gida'in an zikiri zuwa ƙarshen sura. Sai ta ce ya Allah, ko ta ƙudurta ko ta faɗa, ya Allah ka tayar da ni ƙarfe 2 na dare ko 3 ko 4 ko 2 ko ƙarfe 1, sai ta kwanta ɓangaren dama. Lokacin nan na yi sai ta walka, sai dai in ta ƙiya ta koma lullubewa. Ya hito? Sai dai in ta kasa ta koma lullubewa. Don haka ya bayan Allah, kowannenmu ya yi ƙoƙari idanuwansa su zamo natsuwa ne wurin tilawa Alƙur'ani. Kan mu zama wa'yanda idanuwanmu sun zama kahi a wurin karatun Alƙur'ani, kan mu zam wa'yanda sun gudana Alƙur'ani. Don gudana Alƙur'ani kala biyu ne, akwai gudana ki tsere ma Ƙur'ani, ke baran-baran da Ƙur'ani wurin karatu ne, ko ke yi baran-baran da Ƙur'ani wurin aiki da shi, kamar yadda annabi ke kai complain wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
قال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa qala rasul ya rab, annabi yake cewa ya ubangiji na, inna qaumi takazu hadha alqur'ana mahjura, lalle jama'ata, mutane na, al'ummata, ittakazu hadha alqur'an, sun riki wannan alqur'ani da ka sauko min mahjuran, abin kauracewa. Sai malamai suka ce alhijran hijran, alhijran hijrani, kaurace ma alqur'ani kauracewa ce guda biyu, hijrani tilawatihi, akwai kaurace ma karatunsa, wa hijrani amalu bi ahkamihi, da kuma kaurace ma yin aiki da hukunce hukuncen da alkur'ani ya ce ayi. To kada ki zamo ɗaya daga cikin wannan an samu tattare da ke. Ki yi ƙoƙari kina yawan karatun alkur'ani, ki yi ƙoƙari kina yawan ƙoƙarin ɗabbaka abin da Allah subhanahu wataala ce aikata cikin Qur'ani gwargwadon abin da kika iyawa.
Alladhina kanat a'yunuhum fi gida'in an zikri wa kanu la yastati'una sam'a. Ba su iya jin abun da sun zama kahi, ba su jin abin da Alqur'ani kan magana, ba su damu da shi ba. Alaramman ya gaba.
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء.
Na'am.
إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
Allah ya ce afasibal ladina takazu, afasibal ladina takazu ibadi min duni, afasibal ladina kafaru an yattakhizu ibadi min duni awliya, afasibal ladina kafaru an yattakhizu ibadi min duni awliya. Shin waɗanda suka kafirta suna zato suna tsammani an yattakhizu ibadi, su riƙi bayina ni waɗanda ni halitta, awliya'a, su zan majibinta gare su, su zan alloli gare su, in matsala ta same su su za su kuranye musu matsala? Kamar suwa? Ibadi almala'ika, akwai mala'iku. Ibadi, akwai annabawan da aka riƙa kamar Isa. Ibadi, akwai wasu waɗanda ma irin su Uzairu. Ibadi da sauransu waɗanda aka riƙa a matsayin alloli suka zan ana bauta musu a matsayin Allah. Shi dai Isa alaihi salam ya faɗa musu bawan Allah ne. Mala'iku su ma sun haɗi bayan Allah ne. Alaramma, ina ne Nisa ya ce ko ƙarshen Ma'ida? Allah yake cewa lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillah.
يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله والملائكة المقربون.
Wa man yastankif.
ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Lan yastankifa al-masih, lalle har abada Annabi Isa bai kyama an yakuna abdan lillah, ya zamo bawan Allah, bai kyama a ce mai bawan Allah dan bawan Allah ne. Walal mala'ikatul muqarrabun, bale mala'iku makusanta Allah ba su kyama a ce bayin Allah na, su ba alloli ba ne, bayin Allah ne. Wa man yastankif an ibadatihi, duk wanda ya kyama bauta Allah shi kadai, wa yastakbir, kuma yayi girman kai ya kiya, fasaya hashuruhum ilaihi jami'a, Allah zai tattara su da abin da suka bauta ma da su duk Allah zai tura su gaba ɗaya cikin wutar jahannama. Afa hasibal ladina kafaru an yattakizu ibadi min duni awliya, su riƙe su majibinta bayana. Allah ya ce inna a'tadana jahannama, lalle mun yi tanadin jahannama lil kafirina, ga waɗanda suka kafirce, suka ƙi ayoyinmu, suka ƙi muna da'a, suka ƙi bautanmu, nuzulan. Sai ki aza masaukin ƙwarai ne, ai gace ne aka yi musu, ai da mugun masauki da masaukin ƙwarai duk masauki ne. Ina ba ta an gane, duk masauki ne, da na ƙwaran da mugu ne duk masauki ne. Sai dai ka ce wallahi ni kan mugun masauki ni samu, ce wallahi ni kan masaukin da ni samu mai kyau na. To Allah ya musu tanadin jahannama kuma ta zamo wurin da za a yi musu kwaccari. Mun san kwaccari ko? Kwaccari. Ina da cija mu yan Sokoto, me kwaccari? Kwaccari. A kwaccari hidimar da in ba ko ki tatto wannan hidimar da kika yi mata ita aka ce ma kwaccari. Ba Sakkwatawa ne, ni nan Sakkwato nan, ni nan nisan wa Hausa. Eh, wurin mallamai na da ni a karatu nan nisan wa kwaccari, mallaman mu na zaure. An gane wannan ko? Dan haka inna a'tadna lil kafirina, inna a'tadna jahannama lil kafirina nuzula. Lalle mun wa kafirai tanadin jahannama ta zamo wurin yi musu kwaccari, masauki daidai da irin abun da suka aikata. Ai musu kwaccari, ana ba su ruwa, ana ba su abinci, akwai tuwahi, duk ana ba yan wuta. Kai wallahi Allah ma musu gata, har da tuwahi ana ba su tuwahi.
A ba su ruwa, akwai abinci, komi suna da, sai dai irin nasu. Allah kakka samu na. Mun yahe abincin nan da su irin wannan sutura, Allah mun yahe ta ya Allah. Ana rama mu ta gaba.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا.
Allah ya ce ya ku bayina, kuna son in ba ku labarin mafi hasara ga ayyukan da suka yi, wayanda suka yi kowa hasara ga ayyukan da suke aikatawa? Mutai Allah rama to mutai.
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Allazina dalla sa'ayuhum, wayanda ayyukansu suka lalace, ba su yi aikin ƙwarai ba a nan duniya, fil hayatid duniya, ba su yi ayyukan ƙwarai ba, ba su hau hanyar ƙwarai ba, suna miyagun ayyuka, amma kuma ganin suka yi daidai suke, ganin suka yi daidai suke. Allazina dalla sa'ayuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna, kuma su suna zaton annahum su yusinuna sun'a, ai suna kyautata aiki ne, kamar suna aikin ƙwarai ne. Allah ya ce to sun yi kowa hasara ayyuka, dan mi? Sai sun tai ranar kiyama ba su da komi, sun tashi zero. Saboda mi? Nan baki aikin ƙwarai ba, kuma ke shedan ya ƙawata miki abin da kika kina ganin kamar na ƙwarai ne. Wato da nan ya kamata mu gano cewa duk ibadar da zaki, idan ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ita ba, wallahi in ki bata lokacin ki gare ta, to ke ya asara wannan aikin. Dan sai ke te ranar kiyama babu wani sakamako da za a yi miki, babu, babu. Dan da yawa za a ga an aza ki akan wasu addu'o'i na banza wayanda babu magana Annabi ciki bale Allah, babu. An aza ki akan wata ibada babu magana Allah ciki bale Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ke dan dare kina tai dare da rana, sai an tai ranar kiyama ki gane ashe wallahi baki riƙa komi ba, wallahi baki riƙa komi ba. Dan haka kowa ta yi ƙoƙari ta gane ibadar da ta kai tana da umarni daga Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko an ta ranar kiyama an ka ce wacce ki yi, ka ce Allah ƙur'anin ka ce in yi, annabin ka yi bayani, an wuce wuri. Allah ka datar da mu. Mutai alaramma.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم.
Fala nuqimu lahum.
حبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Ba na farkon ayat. Ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'i. Allah ya ce su ne wayannan da suka kafirce ma, kafaru bi ayati rabbihim, ayoyin ubangijinsu. An karanta miki aya, ke jiya sai ta ce to na jiya, sai mi, sai mi? A babu komi, an yankan hujja da ke dai, ai an kare da ke ne, wallahi an kare da ke. Da ke ji an ce Allah ya ce a yi baki ba, an kare da ki. Allah ya ce a bari baki ba, an gama da ki. Annabi ya ce a yi kiki, an kare da ke. Ba ki cewa sako bai zo miki ba, ba ki cewa. Ula'ika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi, kuma suna kafirce, suna ganin haɗuwa da Allah ma ba gaskiya ba ne. Cewa wai za a yi wani tashin kiyama, to tun yaushe aka mutuwa? Mu tun kakannin kakanni, kai tun yaushe duniya ga take, har yanzu dai ba a kai kiyama ba, ina kiyama take? Haka wani ka tunani. To wallahi sai an yi kiyama, wallahi sai an yi ta, sai an yi ta. Duk tunanin da kika ke tunani, wasu na can yanzu sun shekara 3000 kwance a kabarbura, kiyama suka jira, kuma yin ta za a yi. Ni da ke ba mu san adadin shekarun da za mu yi ba a cikin kabarin, ko da nisa ko kaɗan. Kuma kiyamat kakki ɗauki yanzu tana nesa, kakku ɗau tana nesa. Tun lokacin da Annabi na nan, yau shi jira shekara nawa gare ta? 1440 da nawa da huɗu. Ai ko kusan duniya ta tsufa ko? Wallahi ta tsufa, kuma tahiya ta yi tahiya.
Wallahi tahiya ta yi tahiya. To tun wancan lokacin Allah ya ce a faɗa wa mutane, faɗa musu wa kiyama ta yi kusa, mu bar ganin ta nesa. Allah rama, ko kana ya tuno mana wurin?
اقتربت الساعة وانشق القمر.
Na'am.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Ya isa. Iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Allah ya ce kiyama ta kusa, kowa ya shirya. Kun shirya? Kun shirya? Kun shirya? Ta taho, ba matsala. Allah ya ba su shirya ba. To Allah ka samu shirya, kowa ya shirya. Ɓoye take, babu wanda san sani za ta tahowa. Allah ya ce iqtarabatis sa'a, kiyama ta yi kusa, wan shaqqal qamar, wata ya cage. Wata magana ta ba can mun kai ba, amma dai abin da muka so na cewa kiyama din tana kusa, a bar ɗaukar ta tana nesa. Ko masu tunanin ai ana ta mutuwa ana aihuwa, yaushe duniya za ta tashi? Ai duniya ba ta karewa, tunda a mutu a aihu, a mutu a aihu, illa wanda ya mutu ya mutu. Wallahi wanda ya mutu ya mutu kam, ke ma mutuwa zaki, kuma kowa sai ya mutu, kuma sai an yi kiyama. Ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'i fa habitat a'maluhum. Allah ya ce ayyukansu sun ɓaci. Dama shi kahiri ko yayi aiki Allah bai so, aiki ne ɓatacce ne. Allazina kafaru ala ramma.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Allah ya ce allazina kafaru, su wanda suka kafirta, wasaddu an sabilillahi, kuma sun ka kange mutane daga addinin Allah, daga hanyar Allah, adalla a'malahum, ayyukan su ɓatacci ne, Allah bai karɓa. Yanzu da kahiri zai zo ya gina muna masallaci, ba mu so? Ba mu so? Muna so ko? To yana da lada? Bai da lada? Masallaci ya gina ha, yana da lada? Masallaci ya gina muku, bai da lada? Yana da? To ba ya da lada. To amma ya za a yi a biya shi abin da ya yi? Kai ya ta kiyama ce ma Allah, to ai na gina ma masallaci. To idan ya gina muna masallaci na miliyan 2, Allah zai mai hanyar miliyan 5, ya biya shi. In ya ce Allah, to ai kai na gina ma mutanen ka masallaci, ce ni ko na baka hanyar miliyan 2 ka gina, na baka 3, ai na biya ka, ba wani abu, an wuce wurin kawai wuta. Ina fatar an gane. Ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fa habitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati. Yace kuma ba su kahirai tuburan wayanda aka kahirai, to ranar kiyama ba a ko aza ayyukansu saman mizani, ba a aza ayyukansu saman sikeli. To duka harcin ɗaya ne, su tura su ɗaya za a yi. Dama wayanda aka aza ma ayyukansu saman sikeli masu imani, akwai ta'addanci, akwai aikin ƙwarai, akwai sallah, akwai saɓon Allah, akwai azumi, akwai saɓon Allah, akwai istighfari, akwai saɓon Allah, akwai salati, akwai saɓon Allah, akwai sadaka, akwai saɓon Allah, akwai zuwa tafsiri, akwai saɓon Allah. Sai Allah ce to ayyuka sun cakudu na alkhairi da wayanda ba na alkhairi ba, to sai a aza saman sikeli a ga wanne ne zai jaye.
Kuma wanda ya yi yawa shi na za a yi hukunci da shi ranar kiyama. Kuna fahimtar maganar? Babu wanda zai na babu laifi, amma abin da aka so, idan an ka aza sikeli, in ayyukanka na alkhairi suka yi yawa, aljanna, shi zunubi an mance da shi. In ko zunubin ya yi yawa, to Allah ka tsare mu, Allah ka yi mana kariya, sai a waɗa gidan da ba a son waɗawa. Allah kaka kaɗa mu ciki. Allah rama mi a gaba.
فحبطت أعمالهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا.
Allah ce zalika jaza'uhum jahannamu bima kafaru. Allah ce daidai wannan shine sakamakon su, jahannama ce sakamakon su, saboda dama sun kafirce ma Allah. Bima kafaru sai mi wattakazu ayati, suka riƙe ayoyina wa rusuli da manzannina huzuwan, abun izgili, abin walakantarwa, abin tozartarwa. In sun ka wuce ana nunin su, ana musu izgili, wanda ko na yanzu ko yanzu ana yi. Ai in ki zama mutum ne kirki a unguwarku, har dai in ya zan baki ba samari haɗin kai, sai ki yi suna miki ƙazahi. Ai mun gane renin wayon mu, abba a saurare in ai ta can kaza akai, ai mun gane komi, ana ta cin zarafinki. Ko ke sa niqabi, ai gwamma ki cire shi, ba mun san iskancin da aka yi ba. Ko ke sa kata hijabi, ai nan na aka sa shi, ana ta cin zarafinki. In ustazu kake, ka dan dage wandonka, sai a ce kanan wandon kananka ko can. Kuma in wani na sai ka ji ya ce izala ko rashin yadi, sai in ce rashin yadi ba ni ba, shi kenan ba, sai ka bani sai in saki wandon in taka, ba iyakar ta annan ba. Kaga wannan duk izgili ne. Kuma yin izgili, ki soki mai sa hijabi ko mai sa niƙabi ko wanda ya daidaitar da wando ne inda annabi ya ce a bari, in ka soki wannan yana sa ki zan kahira. In ki soki mai hijabi kina iya zama kahira. In ka soki mai guntun wando kana iya zama kahiri. Wannan kuma aya ce ƙarara. Alala mulalabota.
إن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب.
Qul abillah.
قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
La ta'taziru.
تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Wala in sa'altahum, Allah ce wallahi munafikan nan da zaka tambaye su, la yaqulanna, za su ce inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, ai muna dan kutsawa ne, muna dan wasa dan mu dan rage tahiya, muna dan surutu. Eh, ana tahiya ana dan hira ana dan surutu, sai a ga tahiyar ta zan yar gajera, sai a ji babu wahala. Munafikai ne, wata tafiya ce za a je yaƙi, da yake ba shi muka magana ba, suka tsaya suna suka annabi. Annabi zai kwashe mu ya kai a halaka mu, annabi zai kai mu a cuta muna kaza kaza. Sai Allah ya faɗa mai ga abin da suke faɗi. Amma in ka tambaye su ga abin da za ka faɗa, aka tambaye su suka ce a'a, ai muna dan kutsa, muna dan hira dan mu dan rage tahiyar, inna ma kunna nakhudu nal'ab. Sai Allah ya ce qul abillahi, ka gaya musu, shin yanzu da Allah aka wasa da shi, Allah aka izgili da shi, wa rasulihi, manzon Allah aka wasa da shi, manzon Allah aka izgili da shi, da su ka wasa, da su ka izgili, su kuka ware nin wayo da walakanci. La ta'taziru, yace kada ku kawo uzuri, kada kafartum, kun kafirci, kafirci ya hauku ba da imanikum, bayan da kuna da imani yanzu kun kafirta. Da haka duk wanda ya soki abinda annabi ya ce aikata, da Allah in baki ya aikata kake soka, ki zauna lahiya. Ki ce ke waye ba ki sa hijabi, kake soki wata sa hijabi, ba ki da matsala. An wuce wurin. Duk wata abu da addini ne an ka ce a yi, in baka iyawa ishirunka Kyale masu yi su yi, ka zauna lahiya. Na'am, can ya muke alaran ma? Ulai zalika jazaohum jahannam bima kafaru wa takazu ayati wa rusuli huzwa. To ci gaba mutai.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki nagari, kanat lahum, ya kasance gare su, jannatul firdausi, suna da aljannar firdausi. Ah, na ga ana samu ɗiya firdausi ko? To aljanna kenan ko? Sunan ga ko yayi ki ce maɗa yake aljanna. Tsalkaka ta yawa ko? Eh, tsalkaka ta yawa. Firdausi ko firdausi ko cewa shin? Fidda firdausi. Duk wanda na yi imani suka yi aikin ƙwarai, kanat lahum jannatul firdausi, suna da aljannar firdausi nuzulan, ita ce masaukinsu. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan za ku roƙi aljanna, ku roƙi Allah aljannar firdausi, hiya a'lal jinan wa awsatuha, ita ce mafi ɗaukaka kuma ita ce ta tsakiya, ta yi kowace daɗi. Aljanna firdausi ba ta yi kowace daɗi, ta yi kowace. Allah ka zuba mu cikin aljanna firdausi. Allah ka sa mu cikin aljanna firdausi. To amma wai kun san ya za a yi ayyukan da aka yi a samu aljanna firdausi? To bari Allah ran mai lisawo mana, sai ki lisawa nawa gare ki ciki. In duk kina da to ki riƙe ki ce Allah ya tabbatar da ke baki da matsala. In ku akwai waɗanda baki da, to sai ki yi ƙoƙari ki cika. In babu ko guda, to da ni da ke wal fauru mu yi ƙoƙari mu sa mu bi hanya mu kama mu riƙe. Ana ramma kuma farkon suratul mumin, jero mu da mu jiya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
قد أفلح المؤمنون.
Mutai dai.
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Na'am.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Na'am.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Na'am.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Na'am.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Na'am.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Na'am.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Na'am.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Kai kusa.
أولئك هم الوارثون.
To wara muna.
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
To kun ji can firdausa ko? Nan ma ga firdausa. To amma bari mu jiya. Sai Allah ya ce qad aflaha almu'minun. Haƙiƙa masu imani sun rabauta. Masu imani sun rabauta. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Wayanda suke kaskantar da kankantar da kansu a wurin sallah, suna khushu'i. In za ta yi sallah tana natsuwa, hankalinta zai koma wurin ubangijinta, ta kakkaɓe tunanin komai, ta yi sallah natsatsa mai kyau. Wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Wa'anda akan lagawi tsubarara tsubarara mu'riduna suna kau da kai. Me ya tsubarara? Abinda duk bai da unwani, ki te ki riƙa waya ki bata lokacin ki, tsubarara ne. Amma idan za ki kalli abin da yake bai amfani, babu illa ciki. Karatun jaridar da bai da amfani tsubarara ne.
Zaunawa tsakiyar gida kun kai ku 30 a ta hirar banza, babu salati babu istighfari, sai bacin wance da wance. In wagga ta tashi a ɓace ta, in aka gan bacin wagga da wagga ta tashi, ita ma a ce ai ita ma haka take, ita ma a aza mata tsobarara. Wallazina hum anil lagwi mu'ridun wallazina hum lizzakati fa'ilun, wa'anda suna ba da suna fitar da zakkar dukiyoyinsu in suna da zakka, in suna da dukiyar da ta kai zakka suna fitarwa. Sai mu alarama wallazina hum li furujihim hafizun, wa'anda ba su zina. Duk wanda ka son ta shiga aljanna firdausi to kar ta yi zina. Mai zina ba ta da cikin siffa waɗanda za ta shiga cikin aljanna firdausi. In ko an yi a tuba ka a sake. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim, sai dai mazajensu kawai ko matayensu sun dogara gare su, ba sa zina. In namiji na bai zina, namiji mai zina bai shiga aljanna firdausi sai ya tuba, sai ya tuba. Don haka mazinaci bai da siffan masu imani cikakka. Aw ma malakat aymanuhum, ko abin da da musu ta mallaka sanda ana mallakar bayi, yanzu kuma babu bayi. Fa innahum ghairu malumin. Allah ce to in dai suka tsaya ga matayensu ko ga mazajensu ko ga abin da dama su ta mallaka, to ba su ba abin zargi ba ne, Allah ya ba su dama akan haka. Me ya gaba da ma? Duk wanda ya nemi wata hanya ta biyan buƙata, ta biyan buƙata ba wurin mijinki ba, kin nemi wata hanya, ina 'yan lesbian aka bi wannan hanya ko wasu hanyoyi da ake hitowa da su yanzu na biyan buƙata, mace ta biya buƙata ta irin wayannan hanyoyin, to Allah ya ce duk wadda ta yi haka nan yar ta'addata kuma ta tsallake umarnin Allah, kuma Allah zai mata hukunci. Faman ibtaga wara zalika fa ulaika humul adun. Wallazina hum li amanatihim, wayanda kuma suna ga amanonin da aka ba su, wa adihim, da alƙawullan da aka ba su, ra'una, suna tsarewa, ba maciya amana ba ne. Kun ko sai wa amana ta yi karanci ko? Amana ta yi me? Ta yi karanci. Alƙawali ba ko magana. Wallazina hum ala salawatihim, wayanda kuma akan sallolinsu suna tsare sallolinsu. To sai Allah ya ce wayanda suka cika wayanga siffofin, ulaika humul warisuna, suna za su yi gado. Gadon kuɗi? Gadon kuɗi? A'a. Alladhina yarisuna alfirdausa, su ne za su gaji aljannar firdaus. Allah ka sa da mu ciki. Kuma in sun shiga hum fiya, suna madawwama har abada, ba mutuwa, ba ciwo, ba hita, ba canzawa. Ana nan mu tai saura aya guda ko?
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Khalidina fiya, suna madawwama cikin wannan aljannar firdausi, la yabghuna anha hiwala, ba su bida canzawa, ba su bida a canza. Yanzu bari muku misali nan. Yanzu da yawa nan cikin ku akwai yanda gidajen da suke nasu na kansu, amma yau da Allah zai ba mazajen su kuɗi, suna cewa a canza gidajen nan, a je a yi sababbi, cewa la a je a yi ko a kashe wanga a canza, saboda wanga ya mace ko ya yi kaza, yanzu mun wuce wannan stage. To ita aljanna firdausi baka buƙatar, baki buƙatar cewa a hoshe nan a gyara nan, a'a, ba a buƙatar canji ciki, da duk abin da aka buƙata akwai. Babu matsala na cewa yau muna buƙata a canza muna gida. La yabguna an wala. Ana nan mamutai.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Ba na farkon ayat. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, ka gaya musu da a ce gulbi ya zamo tawada, ink ya zamo ink ne na rubutu gaba ɗaya, lanafidal bahar, aka ce kuma a samu alƙalumma duk gulaben duniya sun zamo ink, sun zama tawada, a kama rubutu na maganganun Allah, kalmomin Allah. Allah ce lanafidal bahar, wallahi da gulbin sai ya ƙare ba a gama rubuta maganganun Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kabala an tanfada kalimatu rabbi, kamin a ƙare rubuta kalmomin Ubangiji. Kenan wannan na nuna muna ilimin Allah bai ƙaruwa, ilimin Allah shi ɗaya ya san adadi ne. Ya ce kai walau ji ina bi mislihi madada, ko da mun zo da wani gulbi bayan wannan ya ƙare mun ka sake kawowa, sai ya ƙare ba a ƙare da kalmomin mu ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe wannan muka gane cewa duk ilimin da kika so ki roƙi Allah yana baki. Ki roƙi Allah, ko wane iri kika so ki roƙi Allah yana baki, ko wane iri roƙi Allah yana baki. Allah kowane irin ilimi yana da, kuma shi ka badawa, kuma shi ka sa a gane a fahimta. Allah nan mamutai.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Ai mai daidai sura ta kare. Qul inna ma ana basharun mithlukum. Allah ce annabi ka ce musu ni mutum ne irin ku, ni annabi mutum ne irin ku, yuha ilayya, amma me bambanci na da ku? Ana yi min wahayi daga sama, daga wurin Allah, ana aiko min mala'ika Jibrilu da magana. Annama ilahukum ilahun wahid, amma abin bautar ku ɗaya ne, da annabi Muhammad da muwa Allah mu guda. An gane? Annabi ba Allah bane, ko Allah ne? Bawan Allah ne, kuma manzon Allah ne. Dan haka abin bautan mu guda shine Allah. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun, abin bautan mu guda ne. Faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda ka kwadayi, ka so, ka fata, ka sanya haɗu da Ubangiji ne salum alum, cikin jin daɗi. Allah ya ce salam salam aljanna. Falya amal amalan salihan, to yayi aiki aiki na ƙwarai nagari. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya haɗa kowa da Allah wurin bauta tai. Idan kin mutu kina shirka, wallahi har abada ba a shiga aljanna. Hoho, an riga an raba kafa, an raba alaramma.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Innahu man yushrik billahi.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Allah ce a gaya muku yadda abun yake, tabbacin yadda abun yake. Man yushrik billah, duk wanda ya haɗa Allah da wani, zuwa wurin bokaye a ce ki kawo ja akuya, bakin bunsuru, Baƙar kaza a yanke ma aljannu, buƙatar ki ta biya. Wayo Allah, ki yi ƙoƙari ki tuba, in kin mutu a haka akwai matsala. Wallahi ba aljanna ba kan aljanna ko aljanna da baki gani, aljanna kan hoho hoho. Faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya haranta mai aljanna har abada. Ina za a kai shi? Wa ma'awahun nar, makoma ta yi wuta. Wa malil zalimin min ansar. Su mushrikai da suka hada Allah da wani ba su da mai taimakon su ranar kiyama. Amma duk laihin da na yi, duk laihin da ki yi, in ba shirka ta ba, in Allah ya ga dama yana iya yahiwa. Kuna ji? Mutum ya mutu yana shan giya, tana shan totalin, tana shan ƙwaya, tana swata, tana giba, tana annamimanci. Duk wanda ya mutu yana wannan, ba ka ce mai dan wuta ne kai tsaye. Ina ba ta gane. Dan Allah ya ga dama yana yi mi? Yana iya yahi masa. Amma in ke tabbata ta mutu tana shirka ce, ya wuta ta kawai. Kuma ko addu'a baki mata, kakki ta wurin sallarta, an ce wance ta mutu, kakki ce ayya Allah gafarta, sai ki ce wance ta mutu, to Allah ya sa mu cika da imani. Iya kakki Allah ke san mushrika ta, kuma Allah ya hana wa mushriki addu'a ko in kita fa, wallahi ko in kita iyaka ki ta kukan ki, wayyo inna ta mutu, inna ta mutu, inna ta mutu, Allah ya sauwaka. Baki mata dan mushrika ce. In ki ke saba Allah, Allah ya hana a yi. Don haka ku nisanci shirka. Duk abubuwan da ke faruwa mu bar ma Allah, mu riƙe Allah, mu koma ma Allah, mu yi ta addu'a, Allah kai muna mahita. Ina fatar an gane. Allah kai muna mafita. Ina ganin nan shi a ƙarshen Suratu Kahfi. Gobe jima'a nawa kenan da fara karatunmu? Uku ko? Jima'a tawo. Insha Allah gobe za mu shiga Suratu Maryam. Za mu shiga suratu me? Za mu shiga Suratu Maryam insha Allah. Mun kare da Suratu Kahfi. Abinda muka faɗa daidai daga Allah ne, Allah ka sa ya amfane mu. Kurakuran da na yi ciki ya Allah, ka san kasawa ta da shedan da ni ya Allah. Allah ka shafe shi a zukatan bayin ganaka. Allah kada ka kama ni da laifi ya Allah. Insha Allah nan za mu tsaya, sai kuma gobe mu shiga sabuwar sura. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.